Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata. Babi na huɗu. Tsaki Jawa ta yi, "Forget about them kawai." Zagayawa suka yi suka ci gaba da yi har suka tsini abin da suke so. Suka koma wurin shan ice cream. A ɓangaren Kulwa kuwa, tana komawa gida ta kwanta ta ci gaba da kuka. Kullum dama tana kewar mahaifinta. Amma yau sai ta ji ta fi tana shi, musamman wannan wulakancin da gayan ɗazun ya yi mata. Kuka ta yi sosai, sannan ta ji zuciyarta ta ɗan nutsu. Yanzu ta ɗan ji ta ta dama-dama. To amma shi wannan guy ɗin waye shi? Ɗan gidan waye? Hakan halin shi ne ko ita kaɗai ya yi wa? Ɗan rainin wayo, tsaki ta yi tare da yin juyi. Allah sarki babana, yanzu kowanne hali yake ciki game da masifar Iyatu. Allah sarki ƙauyenmu, ko ina mai da Shamsu. Ƙila yanzu Shamsu ya yi sabuwar budurwa, but still I love him. Da waɗannan maganganun bacci ya sace ta, ba ita ta tashi ba har sai da Ummi ta dawo daga makaranta. Ta same ta tana bacci, ga shi wurin ƙarfe 2 ko sallah ba ta yi ba. Tashin ta Ummi ta fara, "Wake up, Jidda." Zumbur ta tashi tana kallon Ummi, "Har kin dawo, Ummi? Ni yau wani banzan gaye ne ya yi min sanadin zuwa school wallahi, shi yasa duk na ji na tsane shi. Tun lokacin da na fara ganin shi." Zaro ido Ummi ta yi, "Jidda, ba a son a zurfafa a ƙiyayya kuma ba a son a zurfafa a soyayya. Domin duk wanda ka ji ka tsana, to daga ƙarshe shi za ka ji kana tsananin so." "God forbid, Kulwa," ta faɗa lokacin da take sauka daga kan gadonsu. "To shi kenan, tunda ba za ki yarda da abin da na faɗa miki ba." Toilet Kulwa ta shige ba tare da ta ce komai ba. Zama su Jiniyo suka yi shi da Jawa suna shan ice cream har suka ƙoshi. Sannan suka tashi suka ɗauko hanyar dawowa gida, amma duk da haka kamar TV haka mutane ke raka su da ido. Saboda abin nasu san babu tsari. Shi Jiniyo daga shi sai wando iya gwiwa da wata body hug ɗin shi. Ga sarƙa a wuyansa, kunnensa na hagu kuma da ɗan kunne. Sannan ga wata suma ƙwaya guda, ita kuma Jawa ta sha wata atamfa super mai tsada. Amma kuma ɗinkin fitted gown ce wanda ya matse ta tsam, sannan ga wani ɗan ziririn mayafinta da ta ɗan yafa a iyakanta, amma da shi da babu duk ɗaya. Hannun Jiniyo ta riƙe suna tafe suna hira, tana ɗan kai masa duka ko kuma shi ya daki kafaɗarta. Da haka suka ƙarasa inda suka ijiye motarsu, suka shiga suka fita suka nufi gida. Lokacin da suka isa gida, Mom bata cikin falon, tana ɗakinta. Ta sake wanka da shiri cikin wani kyakkyawan leshi. Kai tsaye ɗakin ta Jiniyo ya shiga, yana zuwa ya zauna a jikinta. "Mom, sai yaushe wai Dad zai dawo?" "Sorry Jiniyo, ya kusa dawowa, nan da gobe zai dawo kaji." Gashin kansa ta shafa, "Jiniyo, ka ci shawarma?" "Mom, na ci, amma yanzu zan je na ɗan buga ƙwallo a filin wasa na." Tashi ya kamar an tsikare shi ya nufi ɗakinsa. Jawa tana biye da shi kamar jela. Yana shiga ya fara cire kayansa, Jawa tana tsaye tana jiransa. Babu ruwan shi da wai Jawa tana tsaye tana kallonsa, kawai wurin saka wandon ball ɗin shi ne ya ji ɗan kunya. Ya ce, "Jawa, rufe idonki please." "Kai ma ka cika matsala," ta faɗa tare da fita daga ɗakin. Wasu fararen kaya ya sa waɗanda suke ga su nan dai lodi-lodi sababbi fil. Riga da wando da abin hannu da wani ɗan faffaɗan hankicif wanda yake ɗaurawa a kansa. Farin canvas ya sa da safa fara ya fito, a bayan rigar tasu an rubuta Jiniyo da manyan baƙi. Lambar rigar number 1, tun daga nan Umma Aisha ta gane Jiniyo ɗan ƙwallo ne na ji da gani. Kansa tsaye ya nufi tsakar gidansu, a can ya nufi wani babban fili wanda aka tanadi wurin buga ƙwallo. Kala-kala, kama tun daga handball, volleyball, football, table tennis, racquetball, basketball da sauransu. Wasa ya fara bugawa shi kaɗai. Handball ya fara, daga bisani ya fara buga football har Bobo abokinsa ya zo ya same shi suka ci gaba da bugawa a tare. Washe gari da safe Jiniyo yana kwance yana bacci, da misalin ƙarfe 11 ya ji alamun 'yar hayaniya a gidan. Ba dan ya so ba ya tashi ya shiga toilet ya fito. "Kai, bari an jima na yi sallar kawai," ya faɗa a cikin zuciyarsa tare da fita. Dad ɗinsa ne ya dawo, don haka part ɗin Dad ɗin ya nufa, yana zuwa ya shiga ɗakinsa. Suna tsaye shi da Mom, tana cire masa babban rigarsa. "Welcome, Dad," yawwa Jiniyo, zuwa ya runguma Dad ɗin nasa. "Dad, I miss you," ya faɗa cike da shagwaɓa. "Ka yi haƙuri, Jiniyo." Ɗan murmushi Jiniyo ya yi, "Dad, tun da ka dawo ina son zan je Abuja yau saboda tun jimawa akwai wata girlfriend ɗina da na jima ina yi mata alƙawari cewar zan je na yi mata weekend, amma ban samu na je ba." "No problem, my boy, ai sai ka je, babu damuwa." Dad ya faɗa cike da rashin damuwa.
Dariya Mom ta yi kuma, "How many days za ka yi, Junior?" "Mom, ranar Sunday zan dawo saboda ranar Tuesday zan je Kedi birthday ɗin Tima." "Ok to, amma Junior, banda sakaci da cin abinci, please." Mom ta faɗa tana murmushi. Dan murmushi Junior yayi, "Zan kula, Mom." Juyawa ya fita ya koma part ɗin Mom, ya je ya hau kan gym ya fara motsa jikinsa. Saboda shi ɗan ball ne, ko da yaushe cikin motsa jikinsa yake. Sai dai ɗan jima sannan ya shiga ɗakinsa, ya wanka ya fito, ya ɗauki wata jar t-shirt mai gajeren hannu ya sa. Ya ɗauki black ɗin trouser ya sa. Ya tada sumar kansa, ya ɗauki chain ya sa, ya maƙala wa kunnensa ɗan kunne. Wani haɗaɗɗen agogo samfarin BC ya ɗauka, ya ɗaura a hannunsa. Sannan ya ja wani takalmi mai matuƙar kyau ya sanya a ƙafarsa. Turare ya fesa ya fito, hannunsa riƙe da wayoyi manya guda huɗu. Ɗayan wayar ya kara a kunnensa ya fara magana. "Hello Bobo, zo mu tafi mana, ni fa na shirya." "Ok, kana gidan?" "Ok." Fita yi nufi wurin Bobo wanda ke zaman jiransa a cikin gidan. Ƙarfe 2 suka isa Abuja, kai tsaye anguwar Maitama suka nufa gidan su Lana, girlfriend ɗinsa. Wadda ita ba musulma ba ce kuma iyayenta ma Kiristan ne, sannan ita ma babanta mai kuɗi ne. Ga ta da kyau kamar ita ta kanta. Lokacin da su Jiniyo suka shiga gidan, da gudu Lana ta zo ta runguma Jiniyo. Ta fara kissing ɗinsa. Riƙe ta sosai Jiniyo yayi yana mai wani ɗan malalacin murmushi. "Lana, ya kike?" ya faɗa yana kanne mata ido ɗaya. Hannunsa ta ja, "Zo mu je ciki, Jiniyo." Har cikin falon gidansu ta kai su, a nan aka cika su da cima iri-iri. Har da su burkutu, sai dai shi Jiniyo baya sha. Abincin ma sama-sama ya ci, hannunsa Lana ta kama zuwa wani shiryayyen ɗaki wanda ya tsaru iya tsaruwa. "Zauna ka huta Jiniyo, na san ka gaji." Lumshe idon sai ya zube a kan gadon. "Yes, of course, I'm tired, Lana." Zama ta a kusa da shi, "Na sani ai, saboda na san halinka, Jiniyo. Sai dai har yanzu baka sauya ba daga tsatsauran ra'ayinka. Haba Jiniyo, kai fa babban yaro ne.
Ka tsaya ka mori ƙuruciyarka. A gaskiya ban ji daɗi ba da na je baka making love da kowace mace. Kallonta Jiniyo yayi tana sanye da wata 'yar ƙaramar baƙar rigar ta iya cinya, ko hannu rigar bata da shi. Hannunsa ya sa ya jawo ta jikinsa. "Lana, you are very beautiful." Kamar jira Lana take ta fara shafa shi. Rigar jikinta ta zame, da sauri Jiniyo ya rufe idanuwansa. "Please Lana, ki daina, please. Ki daina don Allah, ki mayar." Lana ba tare da ta saurare shi ba ta cire rigar ta cillar da ita can gefe. Ta maƙalƙala Jiniyo. Nan ta fara sarrafa shi, kasancewarta ba sabon shiga ba ce. Amma shi Jiniyo sabon shiga ne, don duk rashin jinsa da iskancinsa baya neman mata. Bar shi dai da rungumar su da kiss da riƙe hannunsu, amma baya neman su. Sai dai su ne suke neman sa. Sai ko 'yan syrup da yake ɗan kurɓawa saboda tsaro, shi ɗin ma ba ko da yaushe ba. Sai dai in ya ji ransa ya ɓaci. Kafin ya ankara har Lana ta gama tuɓe shi. Tuni ta fara nuna masa zalamarta a fili, abin ku da sharrin shaiɗan. Nan Jiniyo ya ji ya nemi tunaninsa ya rasa, haka ya biye wa Lana suka aikata taɓargazarsu iya son ransu. Har na tsawon lokuta masu yawa. Kumatunsa Lana ta shafa, "Jiniyo, ka ce baka iya ba, gashi kuma you make me so happy." Murmushi Jiniyo ya ba tare da ya ce mata komai ba. "Lana, gobe zan koma gida saboda akwai wani wasa da zan buga." Cike da damuwa Lana ta ce, "Shikenan, babu damuwa, ni duk lokacin da na buƙace ka zan zo. Ko iyayenka za su yi faɗa?" "No, Lana, mu fa wayayyu ne, haka ma parents ɗina ba su da matsala. Wai dan kin kawo min ziyara ai ba wani abu." Daɗi Lana ta ji saboda dama ta daɗe tana muradin kasancewarta da Jiniyo. Wayewar garin Jiniyo ya bar Abuja, shi da Bobo suka dawo Kano. A ranar da suka dawo ya tarar da dad ɗinsa ya siyo masa babban doki. Nan fa Jiniyo ya hau dokin ya fara zaga anguwa. Kowane lungu na anguwar sai da ya bi, Bobo na biye da shi a cikin mota ya ƙura sauti. Haka suka wuni suna abu ɗaya, duk sun addabi mutane da tseren doki da mota, ga kiɗan da yake ƙarewa. Sai da yamma lis ta yi sannan Jiniyo ya iya haƙura ya koma gida. Ya je ya ɗaura dokinsa, daga nan da ɗakinsa ya wuce, ya je ya faɗa akan makeken gadonsa. Ko takalmin ƙafarsa bai cire ba, haka ya kwanta ya fara bacci. Mom ce ta nufo ɗakin domin duba shi, tana shiga ta gan shi kwance yana barci. Inda yake kwance ta ƙarasa ta cire masa takalman da ke ƙafarsa, ta ja blanket ta rufe shi.
Ta juya ta fita tana murmushi, domin babu abin da take so irin ta ga Jiniyo cikin farin ciki da nishaɗi. Tana zuwa falo ta ci karo da ƙawarta Hajiya Yabi. "Barka da zuwa mutanen Jidda," Mom ta faɗa tana murmushi. "Yauwa, barkan ki dai Hajiya Fati." Wuri suka samu suka zazzauna. "Momin Jiniyo, ga saƙon naki ya iso, sarƙar da na siyo miki a gaskiya mai tsada ce kuma ba ta ƙananan mutane ba ce." Karɓar sarƙar Mom ta yi ta fara dudduba ta, 'yar siririya amma da gani mai tsada ce. "Yauwa Hajiya Yabi, daɗina da ke kin iya zaɓe. Dama Jiniyo ne zai ba wata girlfriend ɗin shi a matsayin gift, saboda za ta yi birthday ne next week." Mom ta faɗa cike da farin ciki. Kallon ta Hajiya Yabi ta ɗanyi, "Ni kuwa Hajiya Fati sai nake ganin kamar abin da yake yi kuskure ne. Saboda su yara tasu kyau take ba ta ƙarko, domin duk yadda ka ɗora su haka suke tashi. Shi Jiniyo yanzu bai san rayuwa ba saboda ba koyar da shi ba. Abin takaici ne a ce wai kina goya masa baya akan yayi abota da wata ƴa mace wadda baki san ko wace ce ba. Alhalin shi kuma yana baligi. Hajiya Fati, ba fa ƴa mace bace kaɗai ke ɗauko abin magana ba, wallahi ɗa namiji ma yana ɗaukowa. Kuma ya kamata ki rinƙa bincikar abokansa saboda ba da kowa za ki bar shi yayi abota ba. Tunda har yanzu Jiniyo yaro ne ƙarami, bana tunanin ya wuce shekara 27." Take fuskar Mom ta sauya, ɓacin rai ƙarara ya bayyana akan fuskarta. "Hajiya Yabi, dama abin da ya kawo ki kenan? Kin zo ne ki ci min fuska ki zage ni da ɗana tas." Daidai lokacin Jiniyo ya fito daga ɗaki, daga shi sai ɗan ƙaramin blue ɗin wando da rigarsa 'yar ƙarama irin na 'yan ball. Tsayawa ya ba tare da ya kalli ko inda Hajiya Yabi take ba ya ce, "Mom, wace ce kika samu haka mai surutu haba? Wannan matar ta cika surutu, tun ina bacci take damuna har sai da ta tashe ni. Gaskiya ni ban san irin wannan, Mom." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe.